Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani, kashi na 31. Murmushi yayi tare da kamo kwankwasanta da duk hannunsa biyu. Cikin rawar jiki, Asma'u ta fara ƙoƙarin gudu. Cikin kai masa duka tare da faɗin, "Ni ka bari, ka bari dan Allah." Duka ta kai masa, ta ɗauka ta yi can gefe, jiki na rawa. Kallo ya bi ta da shi, fuskansa ɗauke da murmushi. Me haka? Kina nufin ba zan taɓa ki ba har kike duka na? In kika ji min ciwo fa? Ni ce zan iya ji maka ciwo? To ki zo, ni babu abin da zan miki, magana kawai zan miki. Matsawa ta yi can tare da kiran Umma. Umma, kin gan shi ko? Umma ba ta nan, ba kowa gidan daga ni sai ke, sai kuma halin mu ni da ke. Inda akwai abin da zan miki, duk inda kika shiga zan bi ki ne. Amma gana a zaune, ki dawo ki zauna, ban san hauka. Ganin inda ya maganar babu wasa ya sa ta dawowa ta zauna nesa da shi kaɗan. Husna, kunyata ni kike son ki dinga yi ko? Kunya za ki dinga bani gaban mutane. Yanzu inda suna nan jama'a za ki tara min kenan. Daga na riƙe ki? Zindir kika gani ko ke na yi wa tsirara da zaki kama min ihu? Ganin yana son komawa, dattijan da ya sa ta kwantar da kanta a hankali ta ce, ka yi haƙuri. Lumshe ido ya yi, na yi haƙurin Husna, amma kar ki sake wata rana ki gwada min haka, ko da wasa, don wallahi rufe ido zan yi in ci uwarki. Ɓata rai Asma'u ta yi sosai domin ta zaci zancen zagi ya wuce kuma. To yanzu ya alƙawarinmu? Ta ji ya faɗa, wanne? Na jiya ai ban faɗa miki sharuɗan ba, Umma ta kira ki. Ko in ɗaga miki ƙafa har mu koma gidanmu? Eh, ta ce tare da ɗaga kai. Ok, amma za ki kira sunana a yau ko? Shi ma sai mun je can. A'a wallahi san ban yadda ba, ni yanzu nake so. Kallonsa ta yi, ta kau da kai. To ba kai ba ne ka zage ni? Zan kiyaye gaba, ina jinki. Matsawa ce daga kusa da shi sannan ta ce, wanne sunan zan ce, ya Umar ko ya Dattijo? Lumshe ido ya yi sannan ya ce, Umar. Sau nawa zan kira? 10. Ya faɗa a taƙaice yana kallon fuskanta sosai. Za ka dinga amsawa ne? Kawar da kansa ya yi don kar ta kalli dariyar da ke son ƙwace masa. Zuwa can ya ɗaura fuska sannan ya juyo ya ce, idan kin ce na amsa ai sai na amsa. Tam, ka amsa, amma dai ba za ka bige ni ba ko? Ba ni na ce ki faɗa ba? Miƙewa ta ta koma bakin ƙofar Umma ta riƙe labulen sannan ta ce, Yaya Umar. Murmushi yayi kamar ba zai amsa ba, zuwa can kuma sai ya ce, na'am Husna. Dariya ta yi sannan ta sake cewa, Yaya Umar, na'am Husna. Haka suka yi ta yi har suka ƙare sannan dattijon ya ce ta dawo, to dawo ki zauna. In shigo ka kama ni? In kama ki don kin ce min Umar? A'a. Yaya Umari? Ok. Dan kin ce mini Umari? A'a, wannan bakin naki shine Umarin ai. Kuma idan na riƙe ki zaki ga Umari ganin idonki, ni ne Umar. Umarin da kika kira sau 10. Yana jin ki shi ma zaki gaya wa mai garinku. Ba tare da ta fahimci inda zancensa ya sa gaba ba, ta shigo ta zauna. Manta komai take idan dattijo yana gabanta, wani irin nishaɗi take ji. Satan kallonsa take yayin da ya kawar da idonsa gefe kamar mai tunani. Ita ko tunani take cikin ranta, lallai in dai an ne bai dake ta ba, to lallai ba ƙaramin so yake mata ba. Kallon mamakin take masa, ya yi sanyi ƙalau da shi, mutumin kirki kamar da ba shine masifaffe ba. Miƙewa ta ga yayi da saurinsa, juyowa ya kalle ta sannan ya zuba hannunsa cikin aljihu duk biyu ya ce, ni dai bari in gudu kar ki cinye ni. Ya matsa fuska ta yi, ai ni ba mai ya bace, amma shine kika mun kur kina kallo na, kina lashe baki. Wallahi ni ban wani lashe baki ba, to me ma abin kallon agonka? Juyawa ya tare da faɗin, oho, ke ai kin san me kika gani. Ficewa ya ɗakin yayin da ya bar Asma'u da tunanin daman kallo na yake yi kenan. Sai yamma likis su Umma suka dawo, yayin da suka dawo har da Anti Naja. Sannu suka mata tare da gaya mata ai sun kira dattijo ya ce musu na samu sauƙi, shi yasa suka yi zaman su. Naja ce ta kalle ta ta ce, wai amaryar Arne daman har yanzu tana gida? Umma ce ta ce, au, ke ma Arne kike ce masa? Allah ya sa ya ji ki, da kin bari tun kan ranki ya ɓaci. Inda wani yayi rawa In dai wani yayi rawa aka bashi kuɗi, wani idan yayi mugun duka zai ci. Waigawa Naja ta yi ta kalli bayan ta ce, "Ƙwarai kuwa Umma." Bata sake jin ɗuriyar dattijo ba har ta yi barci, shi ma ɗin bai neme ta ba don ya san ba ta da lafiya. Washe gari, dattijo gaban Alhaji Babba tun bayan fitowansa masallaci yake ɗakin cikin shirinsa na tafiya. "Kana nufin nan zaka kuma barin Asma'u?" Alhaji Babba ya tambaya. "Tare za mu tafi Baba." "Yauwa, ko da na ji. Amma maman taku ta san da tafiyar ka yau?" "Eh, ina ga ta sani. Kana gani ne ma?" Waya ya ɗauka ya kira Umma, bayan ta ɗauka ya ce, "Kin san cewa Asma'u da mijinta yau za su wuce?" Shiru Alhaji Babba ya zuwa can ya sauke wayar yana faɗin, "To kai dattijo ba su san da tafiyar ta ba yau. Ka shiga ciki dai ka ji." Sallama suka yi da Baba ya fito, a cikin ransa yake faɗin, "Umma, ya zaki min haka? Da can ba ku kuke manno min ita ba?" Cikin gidan ya nufa, ƙara saita muryarsa ya yi tare da ɗaurewa, sannan ya doshi ɗakin. Ita ma Umman tamke ya hangi fuskanta. Yana zama ya ce, "Amma Umma, ai kin san bana wuce kwana 2 ko? Kuma kin ce baki sani ba." Kau da kai Umma ta yi sannan ta ce, "Na sani, amma ai ni baka gaya min cewa da Asma'u za ka wuce ba. Wancan lokacin ai guduwa kai ka bar min ita a nan. Inda ban riƙe ta ba gidansu za ta koma, kuma sai kai kanka ka faɗa musu dalilin barinta da kai." Ɗagowa ya kalli Umma cikin ido ya ce, "Wani dalili garan Umma? Ita ta ce ba za ta bi ni ba." Juyawa ya kalli Asma'u da ke naɗe cikin bargo ya ce, "Ga ta ki tambaye ta, ita ta ce ba za ta bi ni ba." "Idan ta faɗa haka, kai kuma shine sai ka biye mata? Ka faɗa wa wani ta ce ba za ta bi ka faɗa wa wani ta ce ba za ta bi ka ba, kawai ka sa kai ka wuce abinka, sai yanzu ka ce wai wani tare za ku tafi. Ai irin haka sai ka kira ni tun kan ka taho, ka ce min ran kaza za ka taho ka ɗauke ta, ka ga da sai mu shirya." Umma, wani shirin kuma za a yi? Ba kaya ba ne kawai za a ɗauko?" "A'a, akwai shirin ko da za mu shirya." Shikenan Umma, a shirya lafiya. Allah ya sa. Umma ta faɗa tana gyara kayanta, miƙewa yi, "Ni na tafi. To Allah ya tsare, gashi Asma'u na bacci." "Ba matsala Umma, idan ta tashi a ce mata na wuce." Ficewa ya abinsa duk da yana ɓoye ɓacin ransa, sarai Umma ta fahimta, sai dai ba za ta bashi yarinyar ba ne kawai, sai ta kintsa ta don ta fahimci hankalinsa ya fara dawowa gurin Asma'u. Sosai ran dattijo yake ɓace. Bai taɓa zaton za a hana masa tahowa da Asma'u ba. Tsaki ya ji a fili ya ce, "Dan dai kawai ban san a fahimci na damu da yarinyar ne, amma wallahi da sai na taho da ita ko ta halin ƙaƙa." "Gyaran banza, me za a gyara? Na san baya wuce irin wannan tarkace-tarkacen na banza, ko an yi shi an yi na banza." Haka ya isa cike da ɓacin rai, duk gidan babu daɗi, don haka wanka kawai yayi ya wuce masallaci, daga can ya wuce gidan Mansur. Tare da Mansur suka ci abinci, sannan Mansur ke tambayansa, "Ya na ganka wani iri? Kana nufin har ɓacin raina ya bayyana a fuskata?" "Sosai kuwa." Tsaki dattijo ya ja sannan ya ce, "Wai Umma ce ta hana ni tahowa da Husna, wai wani ban gaya mata zan zo ɗaukan ta ba." "Wace ce Husna?" Kau da yayi, "Asma'u mana." Sakin baki Mansur yayi sannan ya ce, "Eh lallai Umma bata kyauta ba da ta hana Husna, amma kuma ta wani ɓangaren ta min daidai. Da can waye ya ce ka barta? Ko yanzu inda ka yi abin da ya dace za a baka matarka." "Me zan yi to? Zan zauna ne ina magiya? Allah ya sauwaƙe, wallahi ba zan yi magiya ba." Wani irin kallo Mansur ya yi wa dattijo tare da faɗin, "Aiko in dai haka ne kana da aiki, bara ka ji, wallahi zama da mace dole sai ka mai da kanka ƙaramin yaro gurinta, barin ma matar nan taka da ba ta da kunya." "Ban gane ba ta da kunya ba, ina ruwanka da kunyarta ko rashinsa?" "A'a, ina ce kai kake cewa ba ta da kunya a da." "Dalla gafara malam, ina ruwanka da ita? Na taɓa kallon fuskar matarka na faɗi wani abu a kanta? Ina ruwana da ita?" "Babu, yi haƙuri oga, Allah ya huci zuciyarka." Miƙewa dattijo ya yi tare da ture kayan abincin da ke gabansa ya ce, "Aikin banza kawai." Ficewa yayin da Mansur ya kwashe da dariya. Lallai Umar ya masifar kamuwa ya faɗa. Sannan ya biyo ya faɗa, sannan ya biyo shi a baya yana faɗin, "Ranka ya daɗe, a gaida gida."
Ganin yana son mai da shi mahaukaci yayi maza ya bar gidan. Misalin 8 na safe Asma'u ta tashi bayan ta karya. Umma ta ce, "To tashi maza Asma'u, ki gyara ɗakin nan, sannan ki je ki gyara na dattijo." Jin an ce dattijo ya sa ta saurin aikin, tas ta gama ɗakin Umma nan da nan, sannan ta nufi ɗakin dattijo. Buɗe ta sami ɗakin, duk tunaninta yana cikin ɗakin, don haka ta fara gyara hijabanta da ke saman kujera. Ninkewa ta yi a natse, sannan ta maida su cikin ledansu ta gyara falon. Zaman jiran fitowar shi ta yi ta yi, ganin babu alamar sa ya sa ta kwanta a falon, bacci ne ya ɗauke ta. Har ta yi ta tashi, dattijo bai fito ba, don haka ta tashi ta fara leƙen ɗakin. Wayan ta hango gadon, don haka a hankali ta shiga, ganin ƙofar toilet ɗin bai rufu sosai ba, nan ta tabbatar baya ɗakin. Shiru ta yi tana nazari, ko ya tafi ne, domin baya yin irin wannan fitar. Wayarta ta kalla yayin da wata zuciyar take faɗin kira shi, wata zuciyar kuma tana cewa a'a. Matsa wayar ta yi, sunansa ya bayyana, har yanzu Anne ne dai bata canza ba. Cikin rintsa ido ta danna, kamar yana jira ya ɗauka. "Ina kwana? Ina wuni dai ko? Sai yanzu kika tashi baccin?" "A'a, na tashi tun ɗazun. Ina ma ɗakin ka, Umma ta ce in gyara, har bacci na yi na tashi. Na zata kana ciki, ashe baka nan." "Mm, bana nan. Umma bata gaya miki na wuce ba?" Nan da nan ta haɗe fuska cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, "Bata gaya min ba." "Za ta gaya miki. Na so na taho da ke, amma Umma ta hana, tana baki wani magani ne wai?" Hawaye ta share, "Eh, tana bani. Me zaki, me zaƙi ba? Me zaƙi ko? Kina sha kenan?" "Ina sha man, daɗi ga rai." Tsaki ya ja, "Ki bar sha kin ji ko? Duk shirme ne. Ni ban so." "Maganin me to?" "Oho, ki tambayi wadda ta baki, ko ni na baki da zaki wani tambaye ni?" "To ai ni Umma ce ta bani." "Kina ji na? Idan ta ƙara baki ki ce baki so, kin ji ko? In dai dan ni ake a bari, bana so." Asma'u da ba wannan ba ne a gabanta ta ce, "Da gaske kake ka tafi? Ina gida ma yanzu haka, ki kula da kanki. Ba dai kya zuwa ko ina ko?" Hawaye ta sake sharewa, "Ban zuwa ko ina." "Yayi kyau, ki dinga ƙoƙari kina saka hijabin ki, kin ji ko?" "Ka ce kar in je ko ina, kuma ka ce in saka hijabi. Ni kike murguɗawa baki?" Cikin mamaki ta ce, "Yaushe ka ga na murguɗa maka baki? Ai duk maganar da kika yi yanzu na san a yanayin da fuskar ki take, yanzu ma kin murguɗa baki, ɗazun kuma ko biki kuka ba, to kin yi ƙwalla saboda na tafi na barki." "Wallahi ƙarya ne." Hawayen ta sake sharewa yayin da dattijo ke faɗin, "Don uwarki ni ne nake ƙarya?" Baki ta riƙe sannan ta ce, "Ai ni ba haka na ce ba, ni wani son ka nake da zan kama kuka don ka tafi? Ni ma ai ba son ki nake yi ba, shi yasa ma na tafiya ta na barki." Kai ta tafiya ɗin ko gyalena kuma ko a gyalena kuma ba za a saka hijabin ba. Kar ki saka ɗin, ki zubar, mara kunya kawai. Tsaki ta ja ta kashe wayar, sannan ta faɗa gadon ta saki kukan da ta rasa ko na meye ne. Kallon wayar dattijo yayi sannan yayi murmushi, sarai ya gama gane halin Asma'u. Bai so ta kashe wayar ba, don haka ya sake kira. Kin ɗaukan wayar ta yi, cikin ƙara jin haushinsa ta fice a ɗakin ta nufi na Umma. Shigowa ta yi fuhu ta wuce Umma yayin da wayarta ke zuba ƙara. Kallo ta bi ta da shi sannan ta ce, "Ke da wa haka?" Hawaye ne ya tsiyayo mata ba tare da ta share ba ta ce, "Ba yaya Umar ba ne yake tsokana ta?" Kau da kai Umma ta yi, zuwa can ta juyo ta ce, "To ga wayan nan ana miki, ki ɗauka mana." "Ba zan ɗauka ba ni." Miƙewa Umma ta yi ta fice a ɗakin, ita ma Asma'u can nesa ta ajiye wayar sannan ta yi kwanciyar ta gadon Umma. Tun tafiyan dattijo Umma ke wa Asma'u gyaran jiki tare da turarukan jiki iri-iri. Ba da tsimintai ta bata ta sha, ita kanta Asma'u bata iya lissafin abubuwan da ta sha. Ko da dattijo ya ce kar ta sha komai in Umma ta bata, amma tana ɗanɗanawa ta ji zaƙi shanyewa take, wadda ba shi da zaƙi bakan idon Umma take ta zubar da. Sosai Asma'u ta yi kyau, abinka da farar fata sai sheƙi take yi. Da ta doso ka ƙamshi ne yake maka sallama. Ita kanta Umma da ta kalle ta murmushi take sosai, take farin cikin auren dattijo da Asma'u. Kullum auren nasu ƙara shiga ranta yake, babban burinta a yanzu bai wuce ta ga Asma'u da ɗan dattijo ba. Lumshe ido Umma ta yi bayan ta hango Asma'u da ɗan dattijo, lallai abin Ba ƙaramin ƙayatarwa zai yi ba. Wai gawa Umma ta sake yi, ta kalli Asma'u ta ce, "Wai ni kuwa Asma'u na ce anya ko dattijo zai gane ki?" "Kai Umma, ni ai ba ruwana da shi." Murmushi Umma ta yi, "Wai me yayi ne da zafi? Ina kula da ke cikin satin nan 3 da tafiyarsa baki ɗaukan wayansa." Jim ta yi, "To ai ni na mamance me yayi min." Dariya Umma ta yi, "To ai tun da kin manta sai ki yafe masa, ko ya zo ma kar ki nuna komai." Washe gari tun da wuri Umma ta ce wa Asma'u, "Ki shirya, za mu je unguwa yau." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.